Mu so mu ji takaitaccen tarihin ka da gwagwarmayar da aka sha kafin a samu kai a wannan matsayi, duba da cewa duk wanda kaga ya yi shura a harkar sana'a an sha faɗi tashi, an sha gwagwarmaya. To za mu so mu ji kaɗan daga cikin wannan gwagwarmaya da aka sha.
So kin ce tarihi, ban san wanne yake nufi ba. Tarihin karatu ko kuma dai tarihin gwagwarmaya ta a siyasa?
Takaitaccen tarihin gwagwarmaya.
A siyasa?
Na siyasa.
Ok, to alhamdulillah. Mu da 'yan siyasa ne daga tushe. Kasancewar mun taso mun gane a gidanmu, wannan ya sa muka rungume ta. Kafin mu zo mu realizing cewa ita rayuwa complete ɗinta a yanzu sai da siyasa. So muna cikin haka har Allah Ubangiji ya sa muka riƙe muƙamai ƙanana a siyasance. Kafin kuma daga baya Allah zai yi ikonsa mu zama 'yan takara halastattu. Alhamdulillah.
To ranka ya daɗe, wane fata kake da shi wanda Allah ya sa an samu wannan matsayi?
Muna fatan Ubangiji Allah ya wuce mana gaba, ya kuma mana jagora, ya kuma zaɓa mana abin da ya fi alkhairi wa rayuwarmu.
Wane fata kake da shi wa al'umma da kuma ƙudiri a rai?
Eh, a gaskiya halin da al'umma suke ciki abin tausayi ne. Kuma duk wani wanda yake da kishin al'umma, idan ya kalli yadda rayuwa take tafiya, zai so ya ga ta ina ne zai shiga ya ba da gudummawarsa don ceto halin da wannan al'umma suke ciki a yanzu. Kuma mu mun shigo siyasa ne da zuciya ɗaya domin mu zo mu ba da gudummawar mu wa ƙasarmu, wa jihar mu, wa wato local government ɗinmu da ko community at all. So muna da kyakkyawan buri na ganin cewa mun tallafa wa al'umma, mun ba da gudummawa daidai gwargwado ta yadda ko da bayan ranmu, wato sunanmu zai zama cikin jarumai wanda za a iya tunawa da su a matsayin wanda suka tallafa sosai a hidimar al'umma. In sha Allah.
Duba da cewa kowane hali na rayuwa akwai akasi, akwai alfanu da kuma ƙalubale. Kowane ƙalubale kake fuskanta a yayin wannan takara?
Eh, ba wani ƙalubale saboda mun saba da ƙalubale mu. Babban dai abin da ya fi damuna a yanzu shine time da yake da wahala, matuƙar wahala. So a matsayinka na jagora ko kuma wanda kake neman shugabancin al'umma, ya zama dole ka saurari al'umma. Al'umman nan ko ba ɗaya ba biyu ba, su ma da adadi. Daga ƙauyuka, unguwanni, cikin gari, ina da ina ne. So wannan ƙalubalen shine kawai ƙalubale, amma ban ɗauke shi ƙalubale ba. Mun ɗauka cewa wato abu ne na lokaci kuma zai wuce in sha Allahu Rabbi. So a shirye muke, mun kuma ɗaura ɗamara, ba no going back in sha Allah.
Ranka ya daɗe, wannan al'ummar da kake fatan ka jagoranta, wane ƙoƙari kake wajen ganin ka ba su lokacin ka a yanzu da kuma nan gaba?
Muna iya bakin ƙoƙarin mu ga cewa mun ba su lokacin su, lokacin mu a rayuwa. So ba wanda zai fito ya ce ya rasa lokacin mu. Mu dai mun yi haƙuri da namu lokacin. Duk abin da yake namu ne na ƙashin kai mun haƙura da shi. Lokacin ya zama na al'umma, kuma a shirye muke mu saurare su, mu ji ƙorafinsu kuma mu yi aiki da shawarwarinsu. Sannan yanzu nema ake yi, kuma muna tabbatarwa al'umma cewa ko da bayan mun samu nasara a zaɓe, za mu ci gaba da sauraron su a matsayin mu na wanda suka tura mu wakilci. Kuma in sha Allahu Rabbi, abin da suka faɗa ba zai tashi a banza ba. Za mu yi aiki da duk abin da suka faɗa. Wannan shine shugabanci na gaskiya.
Ranka ya daɗe, a ƙarshe wane kira kake da shi ga gwamnatin jiha da ta tarayya?
Ina kira wa gwamnatin jiha, gwamnatin tarayya a cikin ƙoƙarin da take yi ta ƙara, ta ƙara ta tabbatar da cewa shi mulki ana yin sa ne don al'umma. To ana so a halin da ake ciki a yanzu al'umma ba san ana mulki ba. Hasali ma duk wani tsare-tsaren da gwamnati take fitowa da shi da duk wani shirin da take fitowa da shi har yanzu bai zo kan talaka ba. Mu dai kiran da muke wa gwamnatin tarayya shine ta san yadda za ta yi ta ƙirƙiri waƴansu tsare-tsare, wato wanda za su tabbatar da cewa talaka ya san cewa ana mulki kuma talaka ya samu relief domin ya ci gaba da gudanar da ayyukansa na yau da kullum. Ita ko gwamnatin jiha ta ji tsoron Allah. Idan har gwamnatin tarayya ta taimake ta ko kuma ta ba ta saƙon al'umma, to ta tabbatar da cewa ta gudanar da shi yadda kowa zai ji daɗi ba tare da bambancin jam'iyya ba, kamar yadda 'yan siyasu suke yi. Mutum baya jam'iyyarka, ba ku fito daga jam'iyya ɗaya ba, so ba zai san me ake ba. To gwamnatin jiha, a matsayinka na gwamna, ka ji tsoron Allah, ka san cewa duk wanda yake jihar ka a ƙarƙashin ka yake. Ko da ba jam'iyyar ka yake ba, tabbatar da cewa an yi shirin da abin da kowa zai iya amfana. In sha Allah.
To mai girma ciyaman, a ƙarshe za mu so mu ji ga wanda ya kalli shirin nan ko da zai sha'awar mu'amala da kai, ko akwai hanyar da za a bi don samun ka?
Eh, hanyar da za a bi don samu na a bayyane take. Zan ba da namba na da kuma address ɗina. Ina nan a Bauchi State, Nigeria. So number waya na 0806513 3069 insha Allah.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da mai girma ciyaman, wato ɗan takarar majalisar jiha
majalisar jiha ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP.
Ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, wato
Darazo District, Yahaya Musa Darazo, Maliyan Al'umma.
Wanda aka fi sani da Maliyan Al'umma. Ranka ya daɗe, mun gode.
Thank you so much.